A cikin shirin na wannan lokacin za ku ji mu da bayani kan halin da ake ciki a birnin Los Angeles na jihar California, inda wutar daji ke ci gaba da tu'annati.
Southern California dai wannan shekara suna cikin babban damuwa domin wannan wuta da ke ci.
Muna kuma tafa da shirin Tubalin Tsaro, to amma da farko ga Maryam da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jami'ai a Ukraine sun ce Rasha ta kaddamar da wasu hare-haren jiragen sama marasa matuki a cikin dare, waɗanda suka yi sanadin mutuwar akalla farar hula biyu, wasu da dama kuma suka jikkata, sannan gine-ginen 'yan kasuwa da na zama suka lalace. Ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta ce tarkacen jiragen saman ne suka kashe mutanen biyu a tsakiyar yankin Kiev. Ta kuma ce wani bene mai hawa da yawa da cibiyoyin kasuwanci na daga cikin ababen more rayuwa da aka lalata a harin. A halin da ake ciki, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce na'urorin kariyarta ta sama sun kakkaɓo tare da lalata kusan jirage marasa matuƙi 120 a yankuna sama da 10, ciki har da Moscow, a cikin daren Juma'a a harin da Ukraine ta kai. Shugaba Donald Trump ya gabatar da shirinsa na jan hankalin masu saka hannun jari daga ƙetare a babban taron shugabannin harkokin kasuwanci na ƙasashen duniya da aka yi, inda ya yi masu tayin su zo su kafa masana'antunsu a Amurka ko su fuskanci haraji mai yawa babu wata makawa. Shugaba Trump ya gabatar da jawabinsa ga masu manyan sana'antu na duniya ne ta bidiyo a yanar gizo. Ya kuma bayyana wa masu zuba hannun jari na wato na ƙetare tsare-tsarensa da za su amfane su da kuma takunkumin haraji mai yawa idan suka yi akasin haka, a ƙoƙarinsa na ƙarfafa saka hannun jari a ƙasar da tafi ƙarfin masana'antu a duniya.
My message to every business in the world is very simple. Come make your product in America and we will give you.
Ya ce saƙona ga kamfanonin ƙasashen duniya abu ne mai sauƙi: ku zo ku kafa masana'antunku a Amurka kuma za mu ba ku mafi ƙarancin haraji idan aka kwatanta da sauran ƙasashen duniya. Amma idan ba ku kafa masana'antunku ba a nan Amurka, wanda zaɓin ku ne, to za mu sanya haraji sosai akan kayayyakinku da suke shigowa Amurka. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an shige da fice na Amurka sun kai samame inda suka tattaro baƙi marasa takardun zama ƙasar da ma 'yan ƙasar a wani wurin aiki a birnin Newark da ke jihar New Jersey a jiya Alhamis. Magajin garin birnin ya faɗi cewa har da wani da ya taɓa aikin sojan ƙasa aka tsare, sannan an take haƙoƙin jama'a. Samaman da aka kai a birnin na New Jersey mafi yawan jama'a, wanda magajin garin Ras Baraka ya yaba da manufofin birnin nan ba baƙi marasa takardu kariya da matsuguni, na zuwa ne bayan da shugaba Donald Trump ya lashe takobin ta sakeyar miliyoyin baƙin haure da ke zama Amurka. A ranar Litinin ne Trump ya sanya wa umarnin hannu bayan da ya kama aiki a matsayin shugaban ƙasa da nufin tunkarar matsalar bakin haure a ƙasar. Wani bincike ya nuna cewa mummunan fari da ya addabi wasu sassan ƙasar Somaliya tun daga shekarar 2022 ya yi sanadin kisan mutane akalla 71,000, fiye da adadin da aka yi hasashe a baya. Kimanin kashi 40 cikin 100 na rayukan da aka rasa yara ne 'yan ƙasa da shekaru 5, a cewar binciken wanda asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Lafiya ta Duniya da Ma'aikatar Lafiya ta Somaliya suka ba da umarnin a yi. An gudanar da binciken ne tsakanin watan Janairu na shekarar 2022 da Yunin shekarar 2024. A wata hira da sashen Somaliya na Muryar Amurka, Dr. Najib Isadiri, mataimakin daraktan ɓangaren bincike a jami'ar Sima da ke birnin Mogadishu, wadda ta taimaka wajen gudanar da binciken, ya ce an sami yawan mace-macen ne sakamakon rashin ruwan sama shekaru 5, lamarin da ya sa wasu sassan Somaliya gab da fadawa kangin yunwa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla.
Tun a farkon watan nan ne wutar daji ta barke ta riƙa ci tare da lashe gine-gine da gidaje da sauran dukiyoyin jama'a da kuma ci rayukan mutane a birnin Los Angeles na jihar California da ke na Amurka. Bayan ta ɗan lafa, kwatsan sai ga wutar ta sake ɓallewa. Akan haka ne na tattauna da Madan Grace Helen Bako, mazauniyar jihar ta California, domin jin halin da ake ciki dangane da wannan mayyar wutar daji da ke ci gaba da barna.
Wata wuta ta barke a inda ake kira Caustic Lake. Idan kin tuna, kwanaki a Southern California ta yi fama da wuta, wata wuta ce ta barke a inda ana kira Caustic Lake. A yanzu haka, bisa ga news da ake faɗi, wutan ta ci fili hekta 50,000. Har yanzu dai firefighters suna ƙoƙari domin su kashe wannan wuta.
To Malama Helen, a yanzu a iya cewa menene ya fi damuwar mutanen wannan a yanki na birnin Los Angeles a ita jihar ta California sakamakon wannan gobara da ta ci ta cinyewa?
Damuwar mu a nan Southern California shine ba a yi mana ruwa akai-akai. A wannan shekara ba taɓa yin ruwa ba, kuma akwai iska, iskan da ake kira Santa Ana winds. Da iska da rashin ruwa ya sa yanayin wurin ta bushe. Saboda haka in an fara wuta kamar haka, za ki gani nan da nan wuri ta kama wuta domin rashin ruwa da kuma wannan iska da ke hurawa, ko kuwa iska da ke blowing a nan Southern California.
To kuma idan aka duba yanayin barna ko kuma ta'adi da wannan wuta ta yi, ya za ki iya kwatanta ta'adin da ta yi, ganin cewa wannan gobara da ta ɗallafa, kwatsam aka waye gari kuma ta dawo?
Wannan wuta lalle ta yi barna, mutane da yawa an fitar da su a gidajensu, na ga makarantu kuma an rurrufe su. Kuma bisa ga abin da yake kawo damuwa kuma ba wutan ne kawai ba, amma hayaki da ke fitowa domin sabil da wannan wuta ta yi baki kirin kamar hadiri. Kuma wutan ke yana konuwa ne kusa da hanya wanda 5 freeway. To har yanzu na ji kamar an ce mutane da ke nan wurin da sun zo aiki a nan Los Angeles, za a rufe freeway. To kin gan yawancin mutane da suka baro gidajensu suna cikin damuwa don ba su san ko yaya ne gidansu yake ba, kuma gashi an rufe hanya, ba wata hanyar da za su iya zuwa gidajensu.
A iya cewa a yanzu wani hali mutanen Southern California suke ciki?
Southern California dai wannan shekara suna cikin babban damuwa domin wannan wuta da ke ci a kusan wurare daban-daban. Kamar yadda na faɗa da farko, dalilin da ya sa wuta yake ci a Southern California kuma ya barna mai yawa, dalilin shine Southern California ba a samun ruwa kuma ba mu samun snow kamar wayansu birane. Kuma wannan iska da takan barko, Santa Ana winds, shine yake daɗa kara gata da wannan wuta wurare daban-daban. A wurin da nike dai, mun gode Ubangiji domin Allah ya tsare mu, ba mu wutan bai yi kusa da mu ba.
To sai mu ce Allah ya ƙara tsarewa. Helen Bako kenan a tattaunawar mu ta wayar tarho game da wutar da ke ci gaba da ci a birnin Los Angeles na jihar California a nan Amurka. Masu sauraro, kada a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai a ƙara zama domin sauraron shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro. A yau za mu tare ne kwacekam zuwa ƙasar Ghana, inda sojoji da masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba suka yi wata arangama, arangama da ta kai ga hasarar dukiya da rayuka. Domin jin cikakken shirin, sai a biyo mu sannu a hankali. To madalla. A akalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu biyo bayan wani ɗauki ba daɗi tsakanin sojojin ƙasar Ghana da wasu masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, yayin da aka ƙona wasu motoci guda huɗu na kamfanin da ke haƙar ma'adinan, yayin da a gefe guda kuma fadar shugaban ƙasar ta ba da umarnin gudanar da cikakken bincike. To shin me ya ja wannan arangama na baya bayan nan?
Kuma wani matakai kamata ce an ɗauka domin kare aukuwar hakan a nan gaba? Domin jin cikakken ƙarin bayani, ga abokin aiki na Hamza Adams daga Ghana.
Kimanin mutane takwas ne suka rasa rayukansu a wani arangama da aka yi tsakanin masu hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba da sojoji da ke gadin kamfanin hakar zinariya na AngloGold Ashanti a tsakiyar yankin Obuasi na ƙasar Ghana. A cikin wata sanarwa da dakarun sojan ƙasar ta fitar, ta ce sun yi artabu da mutanen masu hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba ne a ranar Lahadi da dare, kuma kusan 60 daga cikinsu na ɗauke da makamai da suka hada da bindigogi da arduna. Mahakan sun kusa kai ne cikin shingen kamfanin da ke da lasisin hakan zinari a ranar Asabar da dare, sa'an nan sun ka buɗe wuta bayan motar sintirin soji ta kora su. Sojojin suka ce wannan shine yasa suka mayar da martani domin kare kawunansu, kuma ana cikin haka ne sai bakwai daga cikin masu hakan ma'adinan suka rasa rayukansu. An yi wa soja ɗaya jinya bayan harbin bindiga da aka yi masa. Sanarwar rundunar sojin ta ƙara da cewa yayin rikicin an kona motoci huɗu na kamfanin hakar ma'adinai. Malam Aminu Mai Gaskiya ɗan jarida ne mai zaman kansa da ya samu zantawa da wasu masu hakar ma'adinan da suka buƙaci da a sakaye sunayensu.
Nan matasan da soja suka yi musu kisan gilla, an ce matasan gari ne wanda da suke aiki inda ake akan ma'adinai, wato na AngloGold Ashanti. To ganin cewa an kore su aiki shekara da shekaru ba samu abin yi ba, suke zuwa inda kamfanin akan ma'adinan ya yi aiki ya bari, su ma suna zuwa wurin suna akan ma'adinan abin da za su saka bakin salatin. Wannan dai ya kawo rigima da dama kan irin wannan, ya sa an zuba jami'an soja wurin suna tsaron wurin. To amma ranar Lahadin da ya gabata dare, kamar misalin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11, waɗannan matasa suka yi gungu suka ce ya kai lokaci su kuma wannan garin su da suke ciki ba wani sana'a da suke yi, kamata a amince musu in ya so su ma su je suna tone zinariya, su ma suna samun abin da za su duba iyalansu da su. Wannan ne sojan suka ce musu ba haka ba, koma wurin tun da nan an ce ba wanda zai iya shigo ya zo ya yi wani aiki wurin nan. Wannan dai ya janyo cece kuce tsakanin su. She wa'yansu shugabannin su wa'annan masu akan ma'adinai wanda aka yi musu kisan gilla, aka yi kiransu cewa ga abin da ke faruwa tsakanin soja da mutane su. To sun zo ba da hankuri ne, cikin ba da hankuri sojan suka ce su bar nan domin ba amince cewa su shigo wannan ma'aikatan ba. Wannan ne suka ce wai waɗanda suke wurin abin ya faru suka ce wai soja babban su da ya samu kira ne ya janye gefe, da bayan ya gama magana ne ya sake zuwa ya faɗi ma sauran sojan cewa a buɗe ma wa'annan wuta. To bayan an buɗe wuta a takanas wurin mutane su kwam babu.
Wata sanarwa ko da ofishin shugaban Ghana John Dramani Mahama ya fitar ta ce ya ba da umarni na gudanar da bincike don tantance yanayin rikicin da kuma tabbatar da cewa an gurfanar da duk wanda aka samu da aikata ba daidai ba. Ghana, wanda ita ce ke kan gaba wajen samar da zinari a Afirka, ta daɗe tana fama da rikice-rikice tsakanin sojoji da matasa a yankunan da ake hakar ma'adinai. Abinda mai sharhi kan harkan tsaro Isa Abdulsalam ke ganin har in gwamnati bata ɗauki matakan da suka dace ba, ƙasar za ta iya fuskantar matsaloli masu nasaba da tsaro.
To wanga abin da ya faru matsala ne ma fannin tsaro magana. Da muka duba tarihin ƙasashen da ake wanga aiki na gold duka, inda yake bayan kamfani na tona gold, akwai masu kanana ƙananan mutane da ke small scale mining duka. Wannan ƙasashen nan ba a zauna lafiya ba. Ga tun Congo Zaire, tun Sierra Leone, tun Namibia, su Gambia da sauran ƙasashe da South Africa duka. Irin wanga matsaloli na batun tsaro ana samun shi. Domin su masu aikin small scale mining da kansu, su ma suna sai ammunitions, kaya na wanda suna ganin kamar suna tsaron kansu da shi ne, bindigogi da wasu makamancin haka, kayan yaki wanda wasu fannin suna ganin kamar a suna sai ne don su ma su sare kansu a wurin barayi da wasu mutane da su zo su attack su ƙwace gold da suka tara. So shi ya jima wayansu muna cewa kamar wayan ga masu aikin small scale mining da masu galamsin ga abubuwan da suke yi na apart from suna bata kasan mu, suna kuma breed rebels a kasa, domin kaje wurin site su, bindigogin da ke su, abubuwa da mutane suke dokan su aiki, wasu na ba su ro wanga miyagun mutane da yake suna da manya-manyan makamai na fidda rayukan mutane. So shi mun jima wani jan hankulan gwamnati kamar wannan abubuwa ya kamata a duba. To gashi yau mun kai wani wuri an kai su fito suna fito na fito su da yan sanda da yan sojoji ana harbe harbe. To wanga babban matsala ne.
To ko shin me ya kamata da gwamnati ta yi domin ganin an magance wannan matsala?
Malam Irbad Ibrahim shi ma dai mai sharhi ne kan harka na tsaro.
Ita kasan Ghana wanga lokaci ya kamata ta yi lura, ta yi nazari irin yarjejeniyar da ta rattaba a kai da manyan kamfuna da ke zuwa nan ga suna kwasan mana ma'adinai. Wasu rahoton ma na faɗi cewa cikin kashi 100 wanda kasa ke samu ma kaman 10 ne ko 15 ko bai kai ma aka ba. To matasan kuma yau da kullum suna ga ana fidda zinariya, ba su da tituna masu kyau, ruwan sha na yi ma wasu biya, wurin batun sukurin matasa da sauransu, ana fuskantar matsaloli. So shi su kuma suna ga kamar da su ɗauki doka su sa annunsu, su kuma su je su karɓi abin da ƙarfin tuwo. To ya kamata ita kasan Ghana wanga lokaci ta yi nazari, in babban kamfani na South Africa ne, na Amurka ne, in tana da nata maslaha wurin ma'adanai na Ghana, kuma menene maslahan mutan garin da ake fadda wannan natural resources? Ko shi na ga kamar inda an sasanta, matasan gari suka ga kamar su ma suna samun amfani, ba su zaman yunwa, to ina ga za ya magance.
Tuni aka tura jami'an tsaro domin tabbatar da wanzuwan zaman lafiya a yankin Obuasi, da ma kuma halin yanzu ma an ka rufe wasu makarantu sakamakon rikicin.
A gaida.